Muna ganewa? In an ce jinin haila, jini ne wanda yake fita baki ji ciwo ba. Muna maganan balagan 'ya'ya mata. Idan yarinya ta fara balaga, in kina da yarinyan ki 'yar karama, bari in koya muku wani abu. Idan kina da yarinyan ki 'yar karama, muna ganewa? Wannan yarinyar da kike da ita 'yar karaman nan, da kike da yarinyar na 'yar karama, kina zaune zaki ga tana son aiki. Haka ne? Duk abin da za ta yi, za ta zo ta fara taya ki ko? Tana fara balaga sai kiga ta fara kiwiya. Kun taba lura? Kuna lura? Sai ku ga ta fara kiwiya, sai son bacci. Kun sa abin da ya sa? Saboda ƙwayoyin halitta ta na 'ya mata da zai sa mata a duwawunta, ya sa mata mamanta, ya sa mata, ya fara aiki a jikinta. Ƙwayoyin halittar ta ne ya fara aiki. Za ki ga wata ta fara rashin kunya, tana yi kamar za ta mayar miki da magana. Haka ne? Za ki ga wata duk abin da ke ajiye za ta ɗauka ta yi kyauta da shi. Haka ne ko baka bane? Kwalliyanta zai ƙaru, kwaɗayinta zai ƙaru. Haka ne? To idan iyaye ba su san wannan darasin ba, sai ki tsine wa yarki, ki ta faɗa faɗe, ki ta magana. Wannan ƙwayan halittanta ne ke canzawa a jikinta yake kai ta wannan wurin. Mun gane wannan? Ba kya gani idan mace tana da ƙiba, tana da ƙiuya? Wannan development ɗin ne a jikinta shine yake sa ta wayannan abubuwan. So me zaki ke kuma lokacin aiki ya ɗoru a kanki, me zaki? Wacce kenan ga ki giwan mata, kin san gyara gadon kin nan ka kai mama, ki gyara gado, ki gyara gado kyalkyal, sai iya kina taimakonta, kina taimakonta, ba barin ta zaki ba. Ta fara tura bakin nan, yanayi ne na halitta a jikinta. Zaki encourage ɗinta, kina kwantar mata da hankali, kina koya mata. Ke da Allah tashi ki je ki shashashan yarinya kaza kaza, ni ba na son iskanci, wo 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 wo, ki ta magana har ki bata yarki da maganganu da ba shine ba. Mun gane wannan? Za ta zo lokacin saboda ƙiwiyan, sai ki ga wani lokacin ta fara zubar da abin ƙazanta. Za ki duba ta fara fidda harshe, gashi a hammata da ƙasanta. Ko a lokacin nan shekarunta idan ya kai ta fara balaga, azumi ya tabbata. Haka ne? Sai ki ce bata fara haila ba. Akwai wata ba za ta yi haila ba sai shekaru 15. Muna gane wannan? Sai shekaru 15. A lokacin idan ta ce tana so ta ci dankali, kar ki ce ba za a dafa dankalin ba. Wannan abin da yake sata, abin da suke da shi a gidansu, ko zogale, ki dafa ki bata. Shi yasa tarbiyyar yaya mata yake da wahala. Muna ganewa? Akan wannan 200 in baki mai da hankali ba, wani dan iska unguwa haka zai bata miki yarinya akan 200. Muna ganewa? Yaran mu idan mu koya, dan Allah mu daina tura yaran mu suna fita ƙarfe 4, ƙarfe 5 ɗin nan. Daga lokacin zaki fara koya wa yarinya zama a gida. Iyayenmu na da kakanni ai ba sa sake yara su fita da tsakar rana suna yawo da yamman nan. Amma yanzu har ƙarfe 9 dare, 10 dare, zaki ga wata a waje wani aike ta siyan maganin soro. 10 dare ya mace ta fita ta je siyan maganin soro, kina zaune ba monitoring, baki san inda yarki take ba. Kar ki ji labari ma mai tallace a shiga uku. Akwai masu talla iri iri, kullun na fara. Akwai masu talla masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda suka san me suke yi. Mun gane wannan? Now idan kika zo yanzu wannan, kika ga yarinyar ki ta samu wannan, a dinga sa ta tana tsafta, su brassiere ta in nono ya fito, su brassiere ta, su pant ɗinta, a riga gwada mata. Muna ganewa? Sai a gurguje, idan an ce jinin haila, jini ne wanda yake fita daga jikin kowace mace mai lafiya daga shekaran haihuwa, wato reproductive age, wanda yake fita duk wata. Muna ganewa? Wannan shine normal cycle. Shekarun haihuwa jini yake fita, shekarun haihuwa jini yake fita. Mun gane wannan? Bari sa glasses. Muna ganewa? Wannan shekarun haihuwan da muke magana shine a wannan wata watan da za ta dinga yin haila, shine normal cycle. Wannan jini yana fita ne a sanadiyar idan Allah bai kaddara ciki ba ya samu. Akwai abin da muke ce mishi menstrual cycle, wanda shine wani canje-canje a jikin ya mace wanda ƙwayoyin halitta da muke faɗa. Muna ganewa? Wannan ƙwayoyin halitta suke ba da gagarumin gudumawa wanda yake shafar ciki da yake shafar cikin mahaifa da kuma ƙwayoyin halitta, saboda akwai wasu ƙwayoyin halitta wanda za su fara renon ƙwayoyin mace, wanda wayannan ƙwayoyin ƙanana suke. Wannan ƙwayoyin ƙanana suke, amma za su fara renon wasu ƙwayoyi a cikin mahaifan ya mace. Duk wata akwai lambobi wanda suke tasirantuwa da girma kaɗan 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 har rana 14.
Lokacin da kike da wannan ba suna nan ƙanana ne, sai wasu za su fara girma suna renon wasu, za su yi ta girma, su yi ta girma har kwana 14. Muna ganewa? Ana kyautata zaton wannan kwan guda ɗaya ya yi girma a cikinsu. Akwai kwai guda ɗaya da zai girma a cikinsu ya fi duka. Wanda ya girman nan ana ce masa dominant follicle. Wannan dominant follicle shine wanda ya rinjayi kowanne. Mun gane wannan? To, shi wannan dominant follicle din zai fashe. Idan ya fashe, sai ya releasing ɗinsa, shi ake kira ovulation. Wannan ovulation din idan ya zo, za ku ji wani a lokacin ya mace, mata mai aure, za ki ji lokacin ki sha'awan ki na karuwa. Wani lokaci guda ɗaya sai ki ji sha'awan ki ya karu. Wannan dominant follicle din shine ya fashe. Muna ganewa? Ba wani abu ba ne, ba wai bambanci ba ne, haka ne a cikin jikinki haka yake. Muna ganewa? Wanda effect ɗin estrogens ya taimaka wajen haka. Wannan kwayan halitta da na yi magana ɗazu, na ce yana sa ta son jiki, yana fitar da kaza, wannan shine estrogen ɗin. To, wannan estrogen ɗin yana da lafiya kenan, shine ya taimaka wannan abin da ke faru. Ita kuma cikin mahaifa ana kiranta endometrium. Cikin mahaifa ana kiranta endometrium. Wannan hormone ɗin yana kaman shimfiɗa ne. Watan Allah Subhanahu Wataala sai ya shimfiɗa wannan, ya shimfiɗa wannan shimfiɗi da kika sani. A shimfiɗa za ki kwantar da yaron ki yanzu a nan, in kika zo ba za ki sa wani zani ba, ki sa wani zani. To, haka ake wa mahaifa, mahaifan ya mace da kika sani. Lokacin da ta yi wannan ovulation din, sai endometrium sai a fara shimfiɗi, sai a shimfiɗa, sai a shimfiɗa. Wannan hormone din yana kaman shimfiɗa ne, a hankali a hankali yake ƙara kauri. To, a lokacin da ake samun wannan ovulation din, yana anticipating ciki zai hau kenan. Ba lokacin na yi faɗa da na ce sai ki ji kamar sha'awa ya ƙaru miki ba? Idan sha'awa ya ƙaru miki, sai ki ji a lokacin idan an yi mu'amala sai ki ciki. Nan kuma Allah Subhanahu Wataala ya yi shimfiɗin endometrium inda jariri zai kwanta. Ku ga ikon Allah. Kuna ganin ikon Allah? Cikin mahaifa kenan nake gaya miki. Muna ganewa? To, shikenan. A lokacin da aka samu wannan ovulation din, idan Allah ya kaddari ciki, bayan an samu ciki, an samu fertilization, sai kwan ciki sai ya zo ya kwanta akan wannan endometrium, an samu ciki kenan. Wanda daman Allah Subhanahu Wataala ya shimfiɗa shi ne da ƙauri domin ɗaukan ciki. To, idan ciki bai samu ba, akwai wani ƙwayan halitta wanda ake ce masa progesterone. Shi kuma, shi ma wannan ƙwayan halitta ne na daban, ana ce masa progesterone. Sai shi kuma ya fara hawa. An kai lokacin da ake so ciki ya hau, ciki ya hau, bai hau wancan endometrium din ba. Muna ganewa? Sai progesterone din kuma da yake ciki, sai shi kuma ya fara hawa, ya fara hawa, ya fara kumburi, ya fara kumburi. Muna ganewa? Sannan idan ya hau, idan ya kai wani mataki babu ciki, ciki bai zo ba, wato implantation bai zo ba, sai ya fara ƙasa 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 ƙasa, saboda sauraron ciki babu a lokacin ya yi ƙasa, babu kuma abin da zai taimake shi, babu abin da zai supporting din shi a wannan shimfiɗan da Ubangiji Madaukakin Sarki ya sanya saboda wannan jaririn. Idan ya yi ƙasa, ana ce masa progesterone withdrawal. Progesterone withdrawal. Idan aka zo wannan, sai mahaifa ta yi kuka. Kun ga yadda abin ya yi ko? Mahaifa ta yi kuka. Idan mahaifa ta yi kuka, shine menene? Haila. Kun ji? Kun ji? Shine kukan mahaifa. Kun gane yadda yake yi? To, shine kukan mahaifa. Yana farawa ne daga wani state zuwa wani state, daga wani state zuwa wani state, sai mahaifa ta yi kuka. Idan mahaifa ta yi tana kuka, bata samu ciki ba, ba jini ya fito ba, ba da jinin ake ƙirga mana ba, ba da jinin jariri yake cin abinci ba, da jinin nan da shi ake ƙirga idda. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Ba shi yasa aka ce jini ne ake ƙirga idda ba, da shi mace take rayuwa. To, ya mutu. To, muna ganewa? A matsayin shi ne yake fita a matsayin al'ada ko? Wannan shimfiɗan sai ya karkaɗe tas, saboda lokacin ya kamata ya ɗau ciki ya wuce. Muna ganewa? Ita haila wacce ta fara da wacce ta saba akwai bambanci. Wacce ta fara ba lalle ta riƙa yi duka wata ba. Idan mace, yanzu na san iyaye da yawa suna tambaya, idan mace ta fara haila, muna ganewa? Mace na fara haila, ta fara haila, jini ya sauko, sai ki wata za ta yi shekara 2 cur, normal ne, shekara 2 bai dawo ba. Kar ki damu. Mun gane wannan? Kar ki damu a lokacin da ta fara ki dinga gani ki ce wai a kullum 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 sai ta yi. Muna ganewa? A ce kullum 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 sai ta yi. Muna gane wannan? To, a wannan lokacin Ba matsala bane, za mu ce kamar normal ko za kai kamar shekara 2, kamar da na faɗa kenan, sai a fara. To idan ta zo inda za a ce ta samu matsala, idan ta kai shekara 15 zuwa shekara 16 bata samu ta yi haila ba, shekara 15 zuwa shekara 16 bata samu ta yi haila ba, wannan ne zaki je ki neman taimakon likita. Mun gane wannan? Za a ja nemo taimakon likita. Sa'an mace ma fara haila shekara 8, daga shekara daga okay, daga shekaran ko idan ya kasa shekara 8, akwai abin da ake ce masa premature menarche. To wannan premature menarche din ko precocious, kamar mu a nan yara ba su fiye yin haila a shekara 8 ba, kamar yadda na faɗa. Mun gane? Ba su fara haila a shekara 8 ba, yara ba su fiye wannan shekarun ba, saboda akwai abin da ake ce masa leptin theory. Wannan leptin theory din shine abin da yake sa kitse a jikin mutum. Abinci mai daɗi, ana yawan cin protein, shi yake sa shi yayi. To mu kuma anan sai ki wata ma sai ta yi wata 3, wata 4 bata ci nama ba. Haka ne ko? To wannan abun yasa ba sa girma. Sai ki ga yarinya yanzu a nan area shekarar ta 15, 16, 18, sai ki ganta kamar mai shekara 12. Kun gane? To irin wayannan ne zaki same su ba sa haila da wuri, sai ya kai shekara 15, 14, 15 haka zaki ga kafin wata ta fara haila. Mun gane wannan? Sannan yanzu mun leptin yake bunƙasa, sai su balaga da wuri. Wannan leptin ne yake sa su balaga da wuri, amma mafi yawanci an fi fara balaga ne watan haila shekara 11 zuwa 12 zuwa 13 zuwa 14. Amma idan ta kai shekara 15 kamar da na faɗa, a kai ta asibiti a je a san matsalolinta. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Yawwa, ya mace abun kulawa ne ƙwarai da gaske. Idan ta fara haila, za ki zo ki ga ana sa pad. A nan yawanci na sani yawanci ana wahala a samu pad, a ce yarinya za a siya mata pad. Wata tana da yaya mata, iyayenmu maza ma wasu ma ba sani suka yi ba, ba kulawa suke yi ba. Saboda haka za ki samu tsumma. Idan kika samu tsumma, tsumman ki na tsohon kaya ko waye, sai ki samu toka na itace. Ban ce tokan kurfo na gawayi ba, a samu tokan itace wanda ake turawa itace. Ki auna gwangwami 6, ki tankaɗe shi, ki sa shi a bucket. Idan kika sa shi a bucket, sai ki jika shi kamar ƙarfe 4 da ruwa ya cika bucket din. Gwangwamin toka na itace guda 6, gwangwamin alale, sai ki sa shi a bucket zuwa ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 8, yayi awa 4. Sai ki zo ki tsiyaye ruwan dottin kasan ki zubar. Wannan din sai ki kwashe, ki zo ki jika su, ki jika pant ɗinki, brassiere ki da underwear ki da wannan tsumman karan da zaki haila da shi. Idan ya kwana, sai ki matse su, sai ki mai da su ruwan omo ko ki wanke da sabulu, sai ki shanya a rana kata, sai ki nade su, ki killace su, ki ajiye. Mun gane wannan? Ki nade su, ki killace su, ki ajiye. Idan kika zo zaki haila, sai ki ɗeba su, ki dan shashafa a gaban ki man zaitun ko man ɗanyen kwakwa kafin ki nade tsumman kuma sai ki sa. Idan kuma pad ne, sai ki diddiga a jiki kafin ki sa, saboda jini idan ya daɗe baki cire shi ba, kwayan cutan kuma yana sake zama wani abu, kuma ya sake koma miki al'aura, ya zo ya samu matsala. Mun gane wannan? Sannan ki riƙa tsarki akai akai da ruwan dumi, kina tsantsama gabanki. Idan kin yi askin hammata, kika yi askin gabanki, ki samo tumatur ko ki samo lemun tsami ko ki samo lemun zaki ko ki samo cucumber nan da kika sani, a goggoge wurin, a goggoge hammatan nan, a goggoge gaba ɗaya. Idan aka goggoge wuraren gaba ɗaya, sai a zo a ciccire. In kika goge wannan wuraren, sai ki neman mai, sai ki sa, sai ki nema man da nake faɗa, ba man gyaɗa ba fa, nace man zaitun ko man ɗanyen kwakwa. Mun gane wannan? Sai ki shashafa wurin, ki tsaftace wurin, ki kula da yin lalle. Lalle, don Allah mata mu dawo da yin lalle, a dawo da lalle. Lallen dukkan ko da ke lalle aka yi shi yasa ko baka ba ne, amma dai ku duba mu dinga a dinga yin lalle. Gaskiyan al'amari, a dawo da lalle, a dawo da haiban lalle. Lalle kuma ba zizarawa ba, lalle na gaske. A riga wa yara lalle don Allah, a rufe kafansu, yana taimakawa sosai. Mun gane wannan? Sannan ki riƙa wanke pant ɗinki kina sawa a rana. Pant a nemo na cottons. Muna ganewa? A nemo na cottons. Sannan alamun ciwon sanyi da zaki kama ki sani, ki taimaka wa 'ya'yanki tun daga karama. Na faɗa, akwai kaikayin gaba, fitan farin ruwa kamar kunu ko nono ko kindirmo, akwai yalo yalo ruwa ko da yana fita kamar dusa dusan awara, akwai mai zare zare, akwai mai majina mai karni, akwai fitan iska a gaba, akwai kuraje manya, akwai ƙanana, akwai ƙasan maran ki na wani abu ne ga motsi kamar mai ciki, yawan ciwon baya. Wani lokacin zaki ga hannunki yana sanyi, kafanki na sanyi, wani lokacin zaki ga wani abu na miki yawo a jiki kamar kiyashi, yawan warin baki, kaikayin ido, zuban gashi, motsewan fata, fatan ki ya lalace, suna nan da yawa da dama. Ko a nan da haka ma akwai darbejiya, akwai darbejiya a riƙa tafasawa, ana son zuma kina sha, kina kuma tafasawa, ki bar shi ya sha iska, sai a riƙa sa kina shiga ciki. In kika shiga ciki, riƙa kula da pant ɗinki da faɗaka, in Allah ya za a samu sauƙi. Wannan kenan. Ana ta gaya min tokan tuntuni, lokaci ya zo, lokaci ya zo. In dai darasi ne na mata, yana dadewa sosai gaskiya, yana da yanzu ma dai na yi rushing ne kawai don kai wurin kan gaba, amma dai abubuwa da yawa mun ga. Amma dai na san daga yanzu dai kun dan ɗauki abin da za ku ɗauka, ko ba ku ɗauka ba?
Tsakanin da Allah kun ɗauka yawa. Kuma don Allah a riƙa kulawa da kitson yara mata, a riƙa kulawa da kitson yara mata. Tafin kafan mace yana da alaƙa da mahaifanta. Mun gane wannan? Wannan cututtuka da na faɗa duka, su ƙaiƙayin gaba, su meme nan, idan ya yawa a jikin mace, sanyi ya da, kun ga wurin ga gashi, ga duhu, ga waye, idan ya zo ko cuta ya kama, shi ne ke buɗe mace. Musamman wannan tusan gaban, zaki ga wata yarinya kankanuwa ne ma tana tusan gaban, sai ya buɗe al'aurarta, sai ya lalata ta, kuma wallahi ba ta taɓa zina ba. In aka je ba a san maganin sa ba, yara ba sa iya faɗan matsalolin su wa iyayensu. Kina koran su kaman kare, kina koran su kaman kare, har a kai ta aure ba a san matsalar ta ba. Ki kina ta siyan dibulon da gado da leda, a je a koro ta, a je a bata mata suna ce riska ne, kuma ba ta taɓa zina ba. Mun gane wannan? Don Allah mu kiyaye, iyaye mata mu kiyaye da wannan. In akwai tambaya, yi tambaya, sai mu san inda dare ya mana kuma.